A gurguje jama'a, ina da wasu 'yan tsokaci da jawabi dangane da kadiyar Husaina Ilyas da ake ta magana a kai dai har zuwa matakin da aka kai yanzu. So akwai jawabin da nake so zan yi wajen guda uku zuwa huɗu. So na farko, ina so zan fara da jawabi game da maganganun da nake ganin mutane suna yi game da abin da ya shafi aikin soja. So ina so zan yi tsokaci game da aikin soja da muka samu kanmu a cikin ƙasar da ba tsarin musulunci ake yi ba. So a taƙaice, na ga comment ɗin mutane da dama da sakonnin mutane da decision ɗin da suke yankewa game da matsalar aikin soja. Har ya zamanto dalili ne na karyewan gwiwan wasu game da matsalar aikin soja sakamakon yadda ake cin zarafin mutane a aikin soja. So ina so zan kira zuwa ga musulmi 'yan uwanmu, musamman matasa da suke sha'awan aikin soja ko wanda suke ciki. So da dama akwai mutanen da suke kira na cikin sojoji, akwai wanda na san ya kira ne ya fi so a irga, yana cewa dan Allah ya masa addu'a, yana so zai bar aikin soja. So babban illa da za a samu idan matasanmu suka bar aikin soja ko kuma suka daina shiga saboda lura da matsalolin da ke faruwa a cikinta. So illar da za a samu sai ya fi illar da in an shiga ake samunta. Ko shakka babu, muna cikin wani yanayi da kuma ƙasa da tsarin musulunci bai da ƙarfi a cikinta, tsari ne na dokar bature. So amma samuwan kanmu a cikinta muke ganin cewa madadin mu koma gefe, ba mu da wani isti'idadi na tabbatar da tsarin Allah. So ya zamanto cewa madadin mun koma gefe, ya zama mutane sun shiga cikin al'amarin. Ko da ba su kawar da barna ba, su tare ma musulunci wata barna da za a yi mata. To wannan babban jihadi ne, kuma Allah zai taimaki mai yinta. Saboda shi addini ana yin sa ne gwargwadon iko da gwargwadon dama da ka samu. Allah da kansa ya ce fattaqullaha mastata'tum. Wanda ya samu daman kafa dokar Allah, kuka samu kafin kafa dokar Allah ku kafa, ba ku samu dama ba, ku yi addini gwargwadon damar da kuka samu a inda kuke rayuwa. So muna yin addini a Najeriya ne gwargwadon damar da muka samu. So ina kira zuwa ga matasa. Dalilin da yasa yau kuke kira zuwa ga a yi wa wannan yarinyar adalci, ai dalilin amfani da wasu gyararrun sojojin ne masu kishin addini da kishin ƙasa har kuke sa ran cewa za a yi mata adalci. Idan da babu sojoji mutanen kirki, ba kwa sa ran cewa za a iya samun mutanen kirki su yi gyara, to da ba ku yi kiran cewa a yi adalci ba. Kenan kaga ashe shigan dan a samu gyaran abu ne mai kyau, ya fi a ce kar a shiga. To saboda haka matasa, ku riƙa shiga aikin soja ba dan kuma ba sai dan gyara barnar da ake yi a ɓangaren aikin soja. Muna cewa a shiga siyasa ne ba dan kuma sai dan gyara barnar da ake a sunan da sunan siyasa. Duk wani mataki da kaga ana yi a harkar nan na gwamnati, ba fa ana yin ta ba ne kawai dan ya halatta 100%, kawai sai dan ko da baka kawo amfani ba, amma zaka tare wa musulunci wani abin da zai wato ainihin zama matsala gare shi. Saboda haka a wannan babin nake ganin cewa zan kira ga nake amfani da wannan dama in kira ga matasa, kar ku ki ƙasa a gwiwa, ku ne masu gyarawa. Idan kun shiga, wata rana Allah zai kai ku matsayin da za ku gyara. Cin zarafi da ake aikin soja, wata rana idan ka samu dama ka shiga aikin soja kuka yi karatu, Allah zai kai ku wannan matsayin da ba za ku bari a irin wannan cin zarafin ba. Galibi masu cin zarafin ai mutanen banza ne aka samu suka shiga wajen. Don da aka samu mutanen kirki suka kai wannan matakin, ai ba za su bari a yi wannan cin mutuncin ba. To muna kira da babban murya zuwa ga matasa, ku shiga aikin soja kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya ban mana wasiya cewa a shiga aikin soja. Sannan daɗin ƙarawa da zan ƙara akai halascin aikin soja, akwai fatawa ta Lajnatud Da'ima da suka yi lil buhusul ilmiya game da mas'alar abin da ya shafi aikin soja. Ina ji su bin ba sun fitar da fatawa game da mas'alar aikin soja a ƙasar da ya zama ba dokar musulunci ake yi ba, yayin da suke cewa mutum zai tashi ne akan niyyarsa. Idan ka shiga aikin soja da zamman kana so ka kawo gyara ko kuma kana so ka kare addinin ka, to in ka mutu a wannan harkar, to za ka tashi ne da niyyar da ka mutu akai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce innamal a'malu binniyat, kuma ana tada mutum ne akan abin da ya mutu akai. Saboda haka duk wanda kuma ya shiga aikin soja da zumman dan ya kare barnar da ake yi, dan kuma ya kare zaluncin da ake yi, dan kuma ya ba da gudunmawa wajen lalata ƙasar nan, ya ba wa azzalumai kariya, wannan ita ce manufarka, to za ka mutu ne akan niyyarka, kuma za a tashi akan wannan, za a tashe ka akan wannan niyya.
Saboda haka duk wanda zai shiga aikin soja, in dai musulmi ne, ka sani in ba da niyyar kariya ga addinin ka ba da al'ummarka ka shiga aikin soja, ko shakka babu in ka mutu to mutuwarka wallahi ka yi hasara. To saboda haka a wannan babi nake so in kira zuwa ga matasa lalle su kyautata niyyar su game da abin da ya shafi aikin soja. Bayan haka sai mas'ala ta abin da ya shafi mas'ala ta gaba shine gyaran da za a kawo aikin soja. Muna da labarin cewa harkar nan ta aikin soja, girmamawar da ake ba wa oga ya fi girmamawar da ake ba wa Allah. A cikin abin da muke samun labari, baka da yancin addini a harkan aikin soja. Yau da zaka je sallah ko lokacin sallah ya oganka ya kira ka, to in ka je wannan sallah ka saba wa dokansa kuma zaka fuskanci hukunci. Ko kuma Kirista zai je coci ko zai je ibada, ibadarsu da suke yi, a lokacin da zai je ya bautawa Allah a lokacin nan, to ko shakka babu idan har ogansa ya kira sa dole ya hakura da wannan bautan ya zo zuwa ga ogansa. Kaga wannan totally ya saba wa dokan addinin mu, sannan ya saba wa wato al'adan mu. Yana da kyau manyan mu da suke harkokin aikin sojan nan mu haɗu mu canza wannan tsare-tsaren da zai ba wa mutane daman su kula da addinin sai da yadda ya kamata. Although duk da dai akwai masu amfani da sunan addinin su je su riƙa saba dokar aikin, ya zama wani zai ce zai je sallah ya zama ba sallah zai je ba ko wani abu makamancin wannan. Ba laifi a saka ido kuma a ɗau mataki game da wannan. Amma ko shakka babu idan da gaske ne abin da ake faɗa cewa ko da wato ka je zaka je kai sallah ga lokacin sallah ya oganka ya kira ka, to ko shakka babu wannan babban kuskure ne, bai kamata ba. Ya kamata manya musulmi da suke harkin soji su yi ƙoƙari su yi gyara dangane da wannan lamari a cikin abin da ya shafi a aikin soja. Domin amfanin musulmai dama a cikin aikin shine su samar da gyara ko kuma su hana abin da zai cutar da musulunci. Yanzu misali ana hana barin gemu. A dokar soja haramun ne ka bar gemu, a dokar musulunci kuma wajibi ne ka bari. Kaga a wannan mataki sai mu ce ku da kuke musulmi a wannan matakin ku gyara wannan dokar ta yadda za ta ba wa musulmi daman ajiye gemu don ya kare muradin na addininsa da sauran al'amura wanda ya kamata. Yau komin haddan Qur'aninka da hadda da sanin ya kamatan ka da riko da addininka, in ka shiga aikin soja dole sai ka aske gemu. Muna kira zuwa ga musulmanmu da suke cikin wannan harkan, in ba ku wakilci addini ba kun yi hasara duniya da lahira. In ba ku kare addini a harkan nan ba ku yi hasara duniya da lahira. Wallahi za ku koma ga Allah kuna masu hasara, kuna masu abin tuhuma a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan yana daga ciki. Sannan magana da nake so in yi ta gaba shine mas'alar wannan baiwa Allah da ake ta yada cewa an saki mijinta, wannan ba gaskiya ba ne. Na ga hirar da aka yi da shi wannan mai sunan shi, shi Brekete Family din mai wannan program din. Saboda haka na farko dai ina masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Muna ganin mun ga amfanin wannan. Kaga ita human right da aka ba da dama, wato ku fahimci wani sako a cikin wannan al'amarin shine doka da aka ba mu ta ƙasa, akwai al'amarin da bature zai zo ya tsara shi wanda ko da ya ci karo da tsarin addinin mu, amma ta wannan tsarin kuma za ka yaƙi tsarin da bature ya zo da shi don ya cutar da addini. Yanzu misalin human right da suka ɗauka, ana amfani da kalmar human right ta negative, wannan negative abubuwa, amma muna iya amfani da shi ta wannan dokar da suka zo da shi mu kuma mu kare muradin mutanen da ake zalunta da muradin addinin mu. Misali, human right ta ba da daman cewa mutum yana iya yin addininsa. Akwai abubuwa da dama da kuma ba a ba mu haƙƙin mu game da addinin mu. Na mu yi amfani da wannan dokar mu kwato wa addinin mu yanci ta hanyar wannan dokar da su suka sama, na da dokar su za mu yage su. Yanzu kaga a cikin Najeriya wanda yake amfani da human right ta hanyar da ya dace kadai shine wannan bawan Allah. Alherin Allah ya kai masa, muna masa fatan alkhairi, Allah ya kara masa lafiya kuma Allah ya yawaita mana irin su. Muna fahimtar wasu suna amfani da human right ne don su yaƙi addinin musulunci. To muka fahimci cewa ashe akwai masu amfani da ita don su taimaki mutane su wanzar da zaman lafiya da adalci a doron ƙasa, kuma ko shakka babu Allah zai saka musu da alkhairai masu yawa. Saboda haka muna kira zuwa ga sauran al'umma da suka karanci wannan fanni su yi koyi da shi wannan bawan Allah dangane da yadda za a riƙa kwato mutane haƙƙinsu. Inda idan kuka lura ba mu waye dangane da wannan al'amarin ba, amma na tabbata wannan kes ɗin yarinya nan zai ƙara wayar da 'yan arewa dangane da al'amarin neman ma kansu yanci, saboda akwai mutane da dama da aka danne wa haƙƙi, amma dalilin rashin sani ina za su je su kai kukansu a share musu hawaye ya sa da dama sun zauna haƙƙin nasu ya salwanta. To a wannan irin wannan zai taimaka mana wajen buɗe idon mu wajen ƙoƙarin mun ɗauki matakin da suka dace a irin wannan hanya. Wannan mutumin Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara ɗaukaka gidan tibinsa da wannan program da yake yi, muna goyon baya kuma muna ƙara ba shi support 100%. Sannan a abu na gaba a taƙaice shine Batun maganar issue ɗin baiwa Allah nan da ake maganar neman taimako. Ana ta magana cewa za a nema ma wannan baiwa Allah taimako. To ni ne na ga dai ko ina a media ana ta yada ana neman taimako, ana neman taimako. So al'amari ne wanda ni na kalle shi da idon kyautata zato, kuma na ji daɗi da nake ganin ana yada wannan abin, sai dai me abubuwan da suka biyo baya ne kuma ban ji daɗin su ba. Na ga shafin Fauziya D. Suleiman sun nemi mata taimako har naira 700,000, har suka ƙara yin postin cewa sun samu adadin kuɗi ya kai naira 2,100,000 a shafin Fauziya D. Suleiman, wacce take gwagwarmaya ƙoƙarin taimakawa bayan Allah dangane da halin da suka samu kansu a cikin wani yanayi. Ta saba, kowa ya santa, sananniyar mata ne. Allah ta'ala ya saka mata alkhairi, ya kara mata lafiya, alherin Allah ya kai wa Fauziya D. Suleiman bisa ƙoƙarin da take, kuma Allah ya yawaita mana irin su. Sannan na sake ganin wasu mutane da dama wanda ban san su ba suna ta nema mata taimako. Na kuma ga wasu kamar irin su Aminu Jita, na ga jawabansa da kuma neman taimako da suka mata naira 600,000 da wani abu, wanda akan kadiyyar ne na ga ake ta cece kuce yanzu a kai. Sannan kuma ni kaina akwai wanda suka nemi namban ta domin a taimaka mata ko wani abu makamancin wannan. Sai na kuma ga sanarwa daga shi wannan bawa Allah da yake gabatar da wannan program na neman yanci wa bayin Allah, yake cewa ya a dakata da neman wannan taimako. Har ga Allah da na ji ya ce a dakata, ban san hikimar ba, ban san hikimar ba, amma daga baya da na yi nazari, duk da akwai mutanen da ba su ji daɗi ba game da cewa a dakata din, amma daga baya hikimar na fitowa a hankali. Daga cikin hikimar shine bai so hankalin mutane ya ɗauke daga kan nema ma mijinta yanci. Daga cikin abin da ni nake zato kenan, nake kyautata zato a kai, shine kar hankalin mutane ya fita daga wannan, kar a je ana maiman mata taimako ko kuma wani abu makamancin wannan. Ya zamanto an maida hankali kan maganar mijinta ya fito, sannan maganar neman taimako ya biyo ba ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, yadda nake ta zato, yana tsoron a yi amfani da wannan daman a kulla masa sharri ko wani abu makamancin wannan, domin tunda ƙasar Najeriya ƙasa ce wacce ake neman dama da za a maka sharri a yayin da ka ɗauko aikin alkhairi. To yana tsoron kai amfani da wannan daman na neman taimako a zuwa kulla masa wani sharri ko kuma wani abu makamancin wannan. Duka za a iya, tunda mutane ne wanda ba a son gaskiya, suna nan da yawa. Abu na uku da na ƙara fahimta shine yana tsoron kuma, kamar yadda shi ma ya faɗa, shine bayyanuwar wasu mutane da suke amfani da sunanta don su azarta kansu, tunda maganar neman taimakon ba wanda aka ba ma izini. Domin idan za a nemi taimako, bai kamata wani ko ya tashi kai tsaye ya kama neman taimako ba tare da an bayar da wasu account number na musamman wanda in da ka tura taimakon ka ya zama direct zai isa zuwa gare ta ba. Galibi mutanen da suka fara sa neman taimako akan media ba su nemi izinin kowa ba, haka suka dinga neman taimako suna ƙoƙarin su tura mata. To kaga a wannan matakin kaga za a iya cewa wani zai iya, koda wani yana yi da Allah ne da kyakkyawan zato, to wasu za su iya yi da mummunan zato ta fuskan neman ma kansu bukatu, su azurta kansu ba tare da su yi amfani da damuwarta su kuma su magance damuwarsu. Wannan kuma ba daidai ba ne. Ba a wannan matakin sai a samar da amintacciyar account number. Kaga kuma wannan zai biyo bayan shi kuma wanda yake wannan gwagwarmayar shi yake da haƙƙin ya tabbatar da lokacin da ya kamata a nemi taimako da kuma account number ɗin da za a ba da domin a taimaka ma wannan baiwa Allah don guje ma wancan matsalolin. Domin idan har aka samu matsaloli da yawa, to za a karya wa mutane gwiwa matuƙa wajen taimakawa. To zai fi kyau idan matsalar taimakon ta taso ya zama to direct shi zai ba da account number a taimaka. So amma shi kuma ya ce ba za a buɗe wannan ƙofar ba sai an fito da mijinta. To a taƙaice shi kuma fito da mijinta abu ne wanda ake tunanin zai iya ɗaukar lokaci ko wani makamancin wannan. So in mutane ma suna tunanin cewa tana cikin wani hali ne, kar ku manta cewa shi wannan bawan Allah yana da taimako, sannan kuma yana sawa a yi. Bana tunanin zai bata cikin halin da kuke tunanin za a bata har ta tagayyara ko wani makamancin wannan. Na tabbata ina kyautata masa tsammani in ma gida ne yana da hanyar da zai iya saman mata da gida ko ginin da za a yi, duka ana akwai hanyar da za a iya yin haka ko na makamancin wannan. To a wannan babin nake so mu kyautata masa zato, sannan shi ma muna masa nasiha da jan hankali da shi ma a kyautata, ya kyautata wa mutane zato. Dan na ga yayi maganan Fauziya D. Suleiman da sauransu cewa wasu na amfani da wannan daman domin su azurta kansu. Wannan ba haka ba ne. Wasu ko shakka babu da gaske suke, kamar Fauziya D. Suleiman mun shaida ta tana abubuwa na alkhairi da yawa da taimakon bayan Allah, Allah ya sanya mata a mizani. Muna so a samu ire-iren su da yawa, ba ma so ya zama ana karyawa irin wa'annan mutanen gwiwa. To a wannan matakin nake ganin shi kuma a nan wajen nake ganin kuskuren sa, bai kamata ya karya ma wasu gwiwa ko kuma ya ɗauki mutane baki ɗaya iri ɗaya ne. Akwai mutanen da gaske suke kishin al'amarin nata ne yasa suke ganin ya kamata su nema mata taimako a irin wannan yanayi. Saboda haka a wannan nake ganin cewa shi wannan bawan Allah ya sake nazari game da abin da ya shafi wannan neman taimako, sannan a duba a ga al'amari ne zai ɗauki lokaci. In ba al'amari ne wanda ake tunanin zai ɗauki lokaci ba, sai a ci gaba da gwagwarmaya yadda za a yi mijin nata ya fito, Kuma a samu masa da 'yanci ya koma bakin aiki, sannan kuma aika an masa adalci kan abin da ake tuhumansa a kai. To ina ga wannan yana daga cikin abin da nake ganin cewa zan yi faɗakarwa ko zan yi jan hankali a kai. Daga ƙarshe kuma maganar da nake so in shine sojan da ake yada wato ainihin hotunansa a media ake cewa shine wanda ya ɗaure wannan bawan Allah. To an galibi hoton da ake yadawa ba shi ba ne, dan ni tun daga aka yi abin so ɗaya, a washe gari wani DSS SS ya turo min da asalin hoton mutumin da shi wannan aika-aika. So ya ce wancan hoton da ake yadawa ba shi ba ne asalinsa. Shi wancan wanda ake yada sojan Land Army ne, shi kuma wancan wato sojan ruwa ne, Navy kenan. To saboda haka kuskure mutane suka yi, suka dinga yin mummunan addu'a ga wannan. Shi wanda ake yada hotonsa an ce a nan Gwarinpa yake, Land Army kenan, wanda ake cewa shi alhali ba yi da hannu game da wannan kadiyar, aikin su ma ba ɗaya ba ne, shi yana Land Army ne, wancan kuma yana Navy. Kuma an ce shi wannan da ake yada hotonsa mutumin kirki ne sosai, mai kula da addini ne. An na samu labari a majiya mai tushe, mutum ne da ya san ya kamata. Sannan ya shiga damuwa tunda ka san ka'idan aikin sojan, muna ta magana cewa ya fito ya kare kansa, bai da dama. Kamar yadda na samu labari na yi bincike game da mas'alar tsaro da su masu tsaron wanda suke cikin system din suka ce bai da dama ya fito ya magana, saboda ka'idan aikin soja ne sai an baka dama ka fito kai bidiyo, ba haka kawai zaka riƙa fito kana maganganu anyhow ba. Aikin yana da doka da oda. Su suna da bambanci da sauran mutane ba. Irin yanci da dama da kuke da shi don ku fito ku yi abin da kuka dama, su ba su da wannan. Aikin soja yana da doka da ka'ida. In ba wai shugaban sojoji ba ne ya bashi dama ya fito ya magana, ba zai bashi dama ba. Kuma su ba za su fito su bashi dama ya magana ba, saboda duka suna ƙoƙarin su kare uniform ɗinsu ga baki ɗaya, sannan su kare martaban aikin sojan. Ko da wancan yayi laifi za su hukunta shi, amma ba za su bari al'amuran da ake tunani na wulakanci game da kai kake zato su yi ba, ba za su yi irin wannan ba. Hasali aka ga wancan babba ne. Kuma idan aka ce maka mutum ya kai matsayin babba a aikin soja, to kar ka yi tsammanin cewa za a yi wani abin a zo a gani a kansa. Sai dai kawai shi wannan wataƙila taimakon da za a iya yi a ce an yi releasing nashi, an nan mishi wani abu ko na ɗan sakayya na ɗan kyautatawa, shikenan kawai. Amma wani hukunci, kar ka yi tsammanin za a yi wani hukuncin na a zo a gani, saboda ya kai matakin babba ne kamar yadda wasu suke faɗa. To a taƙaice wannan shine hasken da wasu suka bani game da wannan hoto da ake yadawa. Da haka shi wanda ake yada hotonsa shine za ku ga kusan sunan yana kama. Shi wannan shine MS Adamu, shine asalin wanda ya sa aka ɗaure mijin wannan matan. Shi kuma wancan da ake yada hotonsa wanda ya ta yawo a media, za ku ga shi kuma sunansa shi ma MS ne Adamu, amma shi in kuka lura da hoton akwai bambanci, domin kun ga fuskan wannan za ku ga ba shi ba ne wancan, amma za ku ga sunan da MS Adamu ne, Muhammad something Adamu haka. Shi ma wannan duk sunan ya zama iri ɗaya, amma ba aikinsu ɗaya kuma fuskansu ba iri ɗaya ba ne. Shi wannan na Land Army din mutumin kirki ne kamar yadda muka samu, mutumin kirki ne kuma yana ƙoƙari, kuma an ce ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin masallaci da ake gudanar da ayyuka na alkhairi a nan ko Gwarinpa a nan Abuja kenan da muke nan Abuja. To a taƙaice dai a wannan mataki nake ganin cewa ya kamata in fito magana domin ganin cewa ba a sa shi cikin, kuma an ce wallahi ya shiga damuwa matuƙa, dama da ba shi ya fito ya magana ba, yana ta kaffa kaffa, duk da kasantuwa yana da kariya da tsaro, amma dole zai ji damuwa tunda abin da aka ce kai mai kula da addini a zo a jefe ka da abin da ba haka ba, abin zai dame ka matuƙa. Saboda haka muna amfani da wannan damar domin yaɗa wannan jawabi dan Allah mutane su daina yaɗa hotonsa suna tsine masa, ba shi ba ne asalin wanda yake. Zamu duka zamu saka hoton guda biyu za ku gani. Allah ta'ala ya mana tabati. Da ƙarshe zan baku dama ku saurari asalin hirar da aka yi da ita wato ainihin Husaina game da neman taimako da ake cewa ta ce a nemi taimako. To ta ka wanke kanta, ta ce ita bata ce a nemi taimako ba, tana ƙoƙarin nema wa mijinta hakkin shi ne. Saboda haka sai a saurara kuma sai a yi mata adalci dangane da abin da ake magana akai. Wallahu ta'ala alam. Masu kuma neman taimakon su ji tsoron Allah, saba abin cikin ƙa'ida, wanda kuma suka nema suka ba da gudunmawa Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shine da makarin jawabi nake so in yi. Wallahu ta'ala alam. Allah ya mana sabati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ina kwana?
Good morning, Ordinary President. Good morning, Brekete family.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, sir.
Sannu fa.
Alhamdulillah.
Yaya fargaba?
To, alhamdulillah.
To Allah ya daɗa rufa asiri.
Amin dan Nabi Rahmat.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun samu labarin akwai jita-jita a gari cewa an saki mijinki. Haka ne?
Gaskiya ban sani ba.
I tell her say rumor dey waka for town say they don release her husband. She say truly she no know.
Saboda ni har yanzu sojoji ba su kira ni ba sun ce mun an saki mijina. Sai dai mutane masu kira na, masu cewa wai an sun gani a midiya wai an ce an saki mijina. In duba na ce ni ai Itel ne ma gare ni. Bare in ce ni dai har yanzu ban ji wani rahoto da cewa an fitar da mijina.
She say she too, she hear am. People wey dey call her say they see, hear am for media say they don release her husband. Say make she go online. She say na small phone she dey use wey be Itel. She no fit. Say army never call her. That is, Navy never call her to tell her say they don release her husband. So as we dey hear, na so she too dey hear am. Now back to yesterday, one TikToker wey dem dey call G Fresh, he call yesterday. He say him, they don link am up with this woman. He don discuss, say somebody from Saudi Arabia call and say they wan raise money for this woman. Him come talk say he no go do until they link am up with the woman. They come, and even if they link am up with the woman, now they no go put am for in account. Say na her account dem go put and the rest. Una hear am yesterday.
Yes, sir.
Now they come talk say they come link am up with the sister of the husband. The sister of the husband come link am up with this Husaina, and Husaina come agree say make dem raise money for her. Akwai mutane suna ta ƙarya da sunanki cewan suna tara miki kuɗi. Wayancan ban ji ko sun ce da izininki ba ne, amma ɗan Hajiya ya nuna min wata ma wanda an ce ma'aikaciyar Arewa 24 ce. Ɗan Hajiya, come and update us. Borrow the other mic. No, borrow this one.
This one.
Excuse me.
Sorry, sir. The name you just called is not G Fresh. It's Aminu J Town. That
Oh, Aminu J Town. Sorry, Aminu J Town, not G Fresh.
Yes.
G Fresh own near my mouth, na him make. Apologies to G Fresh, I beg. Na Aminu J Town.
Yes.
Wey call yesterday, talk say he and this woman don discuss, and the woman give the go ahead. So tey he talk say they don raise about 600 and something thousand naira. Come dey ask me wetin they go do with the money. I tell am say no, make you hold am for the account there first. I even caution and tell am say this world of wuruwuru, anybody can claim to be anything. Now, if you see how people don carry this matter for their head, everybody wan raise money, including people wey never chop belleful, people wey dey look for financial salvation themselves. They go put account number. Yes, that just show us that one way.
Okay, it was Fauzia D. Suleiman.
Fauzia.
Yes, sir. She post on her Facebook page telling people that she don raise about 750,000 for Hussein.
Another post I see say they don raise 2.1 million naira for another page again. So people just dey use her my situation to cash out. So now I want make she talk am by herself. If she talk am for Hausa, I go translate am for English. Da wa da wa kika ce su tara miki kuɗi?
Wallahi ban ce kowa ya tara min kuɗi ba. Dukkan wanda ya kira ni ce masu nake yi, ni ba abin da nake so, adalci nake so, mijina nake so a fito min da shi. Dukkan wanda zai ji bayani na, wallahi ban ce ma kowa ya ban naira 5 ba. Ni dai adalci nake so, mijina nake so a fito min da shi.
She say all the people wey dey call her about money, wetin she dey answer them be say na justice she need, make her husband come out. She no ask anybody even for 5 naira. So if Aminu G Fresh Aminu J Town. If Aminu J Town dey hear me, it is the way you call yesterday to talk say you and this woman don talk, and she give you the go ahead to gather money for her on her behalf. Where you talk say you don make up to 600 and something thousand naira, where you ask me wetin you go do with the money, I say make you hold the money first. My target na to hear from her. Because that yesterday, I don already vex talk say, if na true say na so, she go carry on with her matter. Because wetin carry her come here, primarily, na her husband wey dem detain for 6 years for guard room, military guard room, for Abacha Barracks here. No be only him. E get one case wey I know. The man dey there till he blind. I want to appreciate the Chief of Defense Staff. I want to appreciate the Senate Committee Chairman on Navy, House Committee Chairman on Navy, one other man, a senator, he come here for gate yesterday to come show concern. I go pick him complimentary card, I go read am. One honorable former one-time speaker, Kaduna State House of Assembly, wey be member, House of Reps, Honorable Bashir Zubairu Birnin Gwari, him too e show concern. Me and am dey talk back and forth. In fact, na him even trigger reaction from the House of Representatives. E begin dey call everybody wey dey concerned because him talk say na him dey represent her for the National Assembly. Let's appreciate Honorable Bashir Zubairu Birnin. When Bashir Zubairu be Speaker, House of Assembly, Kaduna, up till now, I never see any Speaker of a State House of Assembly wey get Bashir's kind of charisma. No, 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 no. If Bashir dey come, you go know say speaker dey come. No be all this olodo. Let's appreciate Bashir. So all the people wey show concern, I no fit mention everybody name. Bloggers name. Bloggers, social media influencers. The kind love wey this woman enjoy. Kai! I no sure say even the president of this country enjoy this kind love. Let's appreciate ourselves. Now she don make am categorically clear say she no commission anybody. In fact, malama, ina son ki kalle ni nan, ki kalli kamara, ki gaya wa duniya akan maganan tara kuɗin nan, kin faɗi ko baki faɗi ba? Face now.
Wallahi duniya jama'a, ban ce kowa ya tara min kuɗi ba. Ku taimaka min ku ga gaskiya, ba wanda na ma magana ya tara min kuɗi. Abin da nake so, na gode da soyayyar da kuka bani. Da ina faɗa ni kaɗai da sojoji. Ba ni da uba, ba ni da kowa. Yau na samu baban da ya taya ni faɗa akan fito min da mijina. Ba abin da ba na yi don in ga na ciyar da yara, sai yanzu in ce ina neman kuɗi? Wallahi ba na neman su, mijina nake nema. Yanda kuka nuna kuna so na, kuka jajanta min akan abin da ya faru da ni. Don Allah ina roƙon ku. Da ni kaɗai nake yin damben. Yanzu ba sai ku taya ni ba mu yi?
It's okay. Ba kuka, ki yi haƙuri. That senator, the senator dey represent the side where her husband come from. Him name na Distinguished Senator Siyako Anthony Yaro, Gombe South Senatorial District, and na him be vice chairman, na him be Senate committee, is a Senate committee member on Navy and vice chairman, diaspora and NGOs. Abeg, make we appreciate.
This distinguished Senator Siyako Anthony Yaro, no be say e send person, e come here for gate. Make we appreciate, abeg. This kind people, when election time reach, we go campaign for this kind people free of charge. Abi? Anybody wey perform well as e dey represent people, we dey with am. Anybody wey no perform well, we no dey with am. If you like perform well, later, if you no come perform, we comot carpet for your leg. Because some people can be deceitful. They do well oh, after they don gain acceptance, they go change color. We don see chameleon. And we dey corner chameleon, put am for pot, for bottle, cover am. Una hembelembe. Both the chief of army staff, chief of defense staff, all the people wey put mouth for this matter. But make I let una know say they never release am. If they don release am, na im wife be the first person wey go know. So make una disregard wetin una dey see for news. They get her number. Then they contact her before. She get their numbers. Nobody, including her husband, friends and colleagues, wey dey sneak, dey call her to give her information. None of them don call her to say truly they don release am. I don talk am say when e reach time to donate money for this woman, because surely she go need money, we go announce. Na she go announce her account number by herself with her mouth. The money no go enter another person account wey some people go realize this amount, come declare this amount. No. Good idea. Yes, Consultant Ike, your mouth.